Jama'a, barkanmu da saduwa a cikin shirin Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Nabila Abdullahi.
Za mu gabatar muku da oats na gargajiya, wato oats na alkama tare da kwakwamba da kuma ragowar kayan haɗinsa. Wannan kwakwamba ce, ga alkama, ga citta ɗanya, ga cinnamon, ga kuma kanumfari, ga siga, ga madara. Nabila, na san masu kallon mu za su sha mamakin ganin kwakwamba da alkama kuma.
Sosai.
Yaya za a yi a haɗa? Ku biyo mu cikin shirin. Nabila, miƙo ruwa.
To mama. Bismillah.
Da farko dai za ki samu ruwa ki zuba a cikin na'urar markaɗe. Sannan sai ki ɗauki ainihin shi kwakwamba ki zuba. To, a yayin da kike markaɗe, kun san mu ayyukanmu na gida suna da yawa, sai ki ƙoƙari ki ɗora wani abu. Yanzu Nabila, ki je kicin, akwai madafa, akwai ragowar wannan don nuna wa masu kallon mu ita gundarin alkama ce ba a surfa ta ba, da ita ake yi a wanke ta. To na wanke ‘yar uwarta, ita ma na wanke ta, sha ta yi ta zama haka. Sai ki haɗa ta, ki ɗora ta da ɗan, za ki ga wani guntun gishiri a gurin. Na ajiye shi, sai ki ɗora a tukunyan nan ƙarama. Kin gane? Sai ki ɗora. To yayin da Nabila ta tafi ta ɗora wannan alkamar dan za ta jima a wuta tana dahuwa, ni kuma zan ci gaba da aikin tace-tacen da markaɗe-markaɗen da tace-tacen. To daga nan kuma sai a zuba citta, a zuba kanumfari, a sa shi ma masora, sai a ci gaba da markaɗawa. Sai a ƙara zuba ainihin shi kwakwamba ɗin.
To.
Kin ɗora?
Eh mama, gashi.
To za ki ɗauko rariya, ki ɗauko abin da za a tace.
Okay.
Na tace. To masu kallon mu, ga dai yanda markaɗen kwakwamba yake ta tafiya a yayin da ita kuma alkama take ta dahuwa.
Mama, ga rariya.
To kin ɗauko? Tunda ya cika, bari a tace. Riƙe rariya. To masu kallon mu, kuna kallon yanda. To masu kallon mu, gashi an gama tacewa.
Gashi nan sai ƙamshi yake yi mama.
Wallahi kam. Yanzu wa'annan kayan su za ki haɗe min su ki fita da su.
Ok to.
Don a samu sararin gurin. Wannan kuma sai ki ɗaure wuta. To masu kallon mu, yanzu za a zuba shuga a cikin ainihin wannan ruwa. Ci gaba da motsawa.
Har sai sukarin ya narke.
To mama, ga blender an wanke.
Yawwa, kin kawo? To. To masu kallon mu, gashi an ya yake da suna an narkar da siga. Sai a zuba wa madarar ruwan zafi.
Amma mama, dole sai an narkar da sigan nan in za a yi amfani da shi a haka?
Eh, sai an narkar da shi.
Ok.
Ko kuma a sa shi cikin blender a markaɗe shi.
Tare da cucumber.
Eh, eh, sai a sa mata ɗan ruwan zafi don ya kashe ƙarninta.
To me yasa ake kwaɓa madaran da ruwan zafi?
Ai saboda ƙarni, kin san wani in aka sa madarar ba zai iya sha ba.
Ok, haka ne.
Eh, kin gane? Idan aka yi mata kwaɗon haka, kin gane ni?
Na gane.
Yawwa. Sai ta zo da sauƙi. To sai a ɗauko blender nan, sai a zuba wannan ruwa. Sai a zuba wannan madara a ciki.
Saboda ya haɗe kenan?
Eh, saboda kar yayi gudaji ba.
Ok.
Masu kallon mu, kar ku manta a alkama tana can wuta tana ta dahuwa. To daga nan kuma sai a sake maishe ta kan na'ura. To ɗauko ki kawo.
Gashi ban manta da abun.
To masu kallon mu, ga yanda alkamar ta yi. Ina fata kowa ya ga yanda ta yi. Ɗauko ɗan wani abu, ɗan bowl ɗin can fari.
Ok.
Ga shi nan dai ba surfe, wanke ta aka yi, da aka wanke aka ɗora ta a wuta, shi ne ta yi haka. Ga yanda ta yi ɓulu-ɓulu ta dahu, ba ma wanda zai ce alkama ce.
To mama, gashi.
To sai a tsame ta.
Kuma mama, ita alkaman nan amfani take da shi da yawa ko?
A'a, amfani kai. Amfani kai. Masu kallon mu, ga yanda ta kasance da wannan abin alkama.
Gashi nan kuwa ya yi kyau sosai a ido.
Eh, to sai a zuba a ɗan abu a ci gaba da gashi, dama dai da zafi ake shansa. To duka duka nan muka kawo ƙarshen kashi na farko, yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda muka yi traditional oats, ko in ce alkama, oats ɗin alkama a sauƙaƙe. To yanzu kuma za a yi miyar agushi da ganyen ugu da zogale. Wannan nama ne, ga tumatir, ga attaruhu, ga tattasai, ga tafarnuwa, ga citta, ga karafish, ga mai, ga egushi wanda aka niƙa shi tare da karafish, aka ko daka shi don dakawa muka yi. Ga cinnamon, ga thyme, ga kori, ga ɗanɗano, ga masoro, ga kanumfari, ga Kimba, ga gishiri, ga kanumfari. Wannan kuma ganyen ungu ne, ga kuma ganyen zogale can. To yanzu masu kallon mu, za mu fara shirin. Nabila, ɗauko tukunyan nan ta sama, ki ɗauko kuma wannan saucepan ɗin babban.
Na'am mama. Okay. Okay.
Yawwa to.
To mama, gashi.
To yanzu za a fara a ɗora nama.
Naman.
Dama masu kallon mu, naman wankakke ne gyararre. Sai a kawo albasa a zuba masa. Sai kuma a ɗauko garin cinnamon.
Mama, wai shi cinnamon ɗin nan yana da amfani ne sosai? Ni ban ma san shi ba. Na ga kuma kina yawan amfani da shi to.
Eh, yana da amfani sosai da sosai a jikin ɗan adam.
Okay. Eh.
Ana son ya sha ko ji kika yi kin ji nauyi haka na jikin ko da ike ke ai yanzu ƙarama ce ba ƙiba gare ki.
Mm. Eh. Amma ina so in yi ƙiba ai.
A'a to ai kin ga ko ba kya sha cinnamon ba.
Eh.
Eh to sai ki ɗan saka shi a baki, kuma yawanci masu ciwon shuga ma suna amfani da shi.
Mm. Suna amfani da shi?
Eh.
Okay.
To masu kallon mu, ga dai kaya an zuzzuba wa wannan naman, sai kuma a gurza citta a ciki.
Lallai kam ƙamshin zai yi yawa kam ko?
Ya gaskiya. Sai a gurza citta, a gurza tafarnuwa.
Mm.
To daga nan kuma za a iya sa ɗan ruwa, ba sai lalle na zafi ba, amma in kina da na zafin
Mm. Sai ka yi amfani da shi.
yawwa. To yanzu je ki ɗora kafin in haɗa ainihin shi kayan miya.
Okay.
To masu kallon mu, yanzu kuma ga wannan tukunya, ita kuma za a haɗa tattasan a ciki. Yanzu wannan tukunya kuma za a Nabila, zo ki ɗau murfin, ga shi baki tafi da shi ba, ki rufe ta.
Na'am mama. Na yi mantuwan marfi kuma bai kamata in manta ba.
Eh gaskiya. To daga nan in an zuba, eh sai a zuba wannan mai a ciki.
To an ɗaura shi a madafa. Mm.
Sai a ɗauko garin masoro a zuba. Sai a rufe a sa a gefe. Sai a ɗauki wannan attaruhu a gurza masa citta.
Mm.
Ma'ana kenan kamar an yi malkaɗe tare da citta.
Amma mama, wannan shi zallan tarugu ne ai ko?
Eh, sai tumatirin.
Okay. Ba za ka iya sa tattasai a ciki ba?
Za ka iya sawa, za ka iya sawa.
Mm.
To, masu kallon mu, yanzu za mu je madafa don ƙanƙare wannan miyar a can. To,
To bismillah.
tafi da shi.
To. A ɗauko wani.
Sannan kuma ki kwashi komai ki tafi da su can.
To, bari in fara yin gaba da su.
Eh, sannan kuma kafin mu je madafar,
Mm.
ga yanda za a haɗa agushin. Wannan dai albasa ce aka zuba masa a ciki.
Bari in. Ya ba da ma'ana sosai. Mm.
Allah ko?
Sosai kam.
Dama kuma da kayan ƙanshi aka daka shi.
Mm. Kuma ga albasa ita ma da ƙamshi, duk abin sai ya haɗu.
Yawwa.
To mama, bari a kawar da kayan nan ko?
A duk ca ne dama ki kai su kicin.
Okay.
To masu kallon mu, kuna ganin yanda abin yake tafiya.
Sai ki ɗauko tafasasshen ruwanki ki zuba ɗan kaɗan. Ko da ruwan roman miyan ne ma kina iya sawa, amma dai ya zama ruwan zafi. Kuma kina iya kwaɓa shi da manja. Shi ma albasar ki kunna ruwa, ki kunna wuta ki ɗora ta.
Ok to.
To masu kallon mu, mun hattama za mu tai madafa a inda za mu ƙanƙare wannan miya. Yawwa, kin ɗora?
Na ɗaura shi.
To, shige can.
To mama.
To masu kallon mu, barkanmu da isa cikin madafa.
Ai is changing.
Ainihin miya.
Gashi nan mai ya taso saman shi.
A to, to sai a ɗauko wannan nama a juye.
Yayi. Eh.
Ganyen za a ɗan
Kuma shi ganye baya son wuta da yawa.
Baya son wuta da yawa.
Ga miya nan ta yi kyau mama.
To za a fara zuba zogale.
Shi zogale. Amma sai in ga kaman wannan zai fi saurin
Eh, zai fito, ai ba barin shi za a yi ya wani daɗe a ciki ba. Kin san ganyen haka abinda ake mutsike shi ma ake ci haka?
Ok. Amfanin shi ake so kuma ko?
Eh, gaskiya. To.
To mama, kawo in riƙe miki abin mana.
To yawwa. Ni ma da nake uwar tuwon haɗiyar yawu nake.
Ai abin ne ba a cewa komai.
Masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu.
Wannan miya mama. Anya zan iya yin irin shi ya irin wannan sak?
A'a, za ki iya yi mana, ba gashi nan kin gani ba. Ni ma ba koya nai ba. Me zai hana ki kashe zuciyarki ki ce wani za ki iya? Me zai hana? Za ki iya yi ma.
Ai kuwa in dai haka ne sai na gwada.
To masu kallon mu, ga yanda miya ta kasance. Za mu rufe ta kuma daga nan mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Amma barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muka gama miyar agushi, yanzu kuma za mu yi tuwon tushe. Tuwon tushe dai tuwo ne na Hausa da muka san shi tun tale-tale, wanda ake gyara shinkafa fara ta tuwo, a wanke, a baza ta bushe, a niƙa. Da sai a daka, amma yanzu sai a niƙa. To shi ne tuwon tushe, sai a tuƙa shi kamar yadda ake tuƙa ragowar tuwo da ake masa ruɗi. Nabila, je ki ki ɗora babbar tukunya ki zuba ruwa na kettle.
Na'am mama.
Ni kuma bari in dama garin.
To mama. To.
To masu kallon mu, a yayin da Nabila take ɗora ruwan zafi, har da yake da ba da ruwan zafin tafasasshe. To ni kuma zan dama wannan garin shinkafar. Masu kallon mu, kun gan shi ya yi.
Kuma bari a sauke wannan.
To.
Sai a zuba ruwa a dama
Bismillah.
kamar ragowar gari.
Mama, duka za a juye?
Eh to, juye shi a kamar zuba kamar rabi.
Ok, to ai ya ma yi rabi, bari a bar shi haka. Na ɗaura ruwa.
Kin ɗora?
Eh.
To, kin rufe?
Mm, na rufe.
To.
Ai kuwa ya yi kyau sosai.
Eh, wannan niƙaƙƙiyar dakakkiyar ko in ce niƙaƙƙiyar shinkafa, tunda yanzu ba samun daka ake sosai.
Shi ma kamar yadda ake yin tuwon semo da su na masara haka za a mai kenan.
Eh, eh haka, ai haka za a yi masa.
Ok.
Eh, amma shinkafa sai an wanke ta an baza ta, ta bushe sai a kai ta a niƙo ta.
Eh. Mm. Zamani kenan mama.
Ai tun da tuwon da ne.
Ok.
Tuwon da ne.
Eh.
Yanzu waye zai tsaya ya biye wannan shinkafa haka? To masu kallon mu, za mu tafi madafa a inda za mu kankare wannan tuwo. Riƙe muciya.
Bismillahi ya rabbi.
In kin kai ki dawo.
To mama.
To kai wa'annan.
Mhm.
To masu kallon mu, za mu je madafa inda za mu kankare tuwon. To Nabila, wuce mana ciki.
Na'am mama. Ai na ga ruwan ya tafasa kuwa.
Eh, ya tafasa. To masu kallon mu, tsaya tukunna.
Mhm.
Masu kallon mu, ga mu a madafa, za a ɗan saka ɗan gishiri ɗan kaɗan sai kuma a saɓo ta.
To mama, shi wannan tuwon ana sa mai butter ne da gishiri?
Eh, ana sa masa butter da gishiri.
Me yake ƙarawa in aka sa?
A taushi.
To.
Taushi yake ƙarawa. To daga nan kuma sai a ɗauko wannan ruɗe na farar shinkafa. Ga shi kin ga yanda yayi ƙalƙal.
Ai kuwa sosai. To mama, kawo in taimaka.
To, juya.
Ga shi nan yana yin kyau sosai.
Kirki ta juyawa.
Mm.
To masu kallon mu, ga dai tuwo yayi, ko in ce ruɗe ya isa tuƙi. Sai a ɗauko a rage sai a tuƙa.
To mama, me yasa aka rage ƙullun?
Yawwa, saboda in dai tuƙi kake so yi maka kyau, to sai ka rage ƙullun.
Mm.
Yi maka babu gudaji bare wannan da yake kamar fulawa ake tuƙawa.
Mm. Eh, gaskiya.
Kin gane ni?
Mm, na fahimta.
Yawwa. Ba ƙwari ne?
Mama.
To kawo.
Ai abin ne da ƙarfi.
Kin ga yadda yake danƙo?
Ai yayi kyau. Kamar an daka sakwara.
Ƙwarai kuwa.
Ga danƙo.
Ga danƙo fa kamar sakwara.
Mm.
Masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu kuna kallon yadda wannan tuwo yake kasancewa. Kin gani, saboda bota baya kama
Mm. Tukunya.
baya kama tukunya, baya kama abin da aka juye shi.
Ƙwarai. Ga shi nan ƙamshin ma daɗi.
To masu kallon mu, kun ga inda wannan tuwo yayi a ido ma kun gani. To daga nan kuma sai a ɗauko
Zogale.
zogale sai a zuba a ciki.
Mm. Mm-mm.
Mama, wannan sabon abu ne kuma ya fito.
Saka wannan a cikin tuwo, zogale a cikin tuwo.
Masha Allah, sai ya bada ma'ana. Gashi yayi kyau sosai.
Ƙwarai da gaske. Sai a rage wuta.
Ok, saboda kar ya kama.
To, masu kallon mu, kun ga yadda tuwo yayi, za a rage wuta ya turara kamar yadda aka saba.
Bari in tanaji marfin da kin gama.
Sai an sa masa leda, ba ma ki ɗauko leda ba ko?
Oh, mantawa.
To kin gani.
Kai.
Kin ga? Tuwo ya turara.
Ya yi kyau sosai.
Ƙwarai kuwa.
Mama, wato idan dai har girki ya yi kyau, to gida ma zai yi kyau.
A ƙwarai. Ƙwarai. To masu kallon mu, ga dai tuwo nan. Kusan in ce ya kusa. To ki kalli fa ki ga.
To mama.
Sai ka ce sakwara.
Ai kam kamar sakwara, ya ma fi sakwara santsi na gani. Ga wani ɗan green green a jikin shi sai yayi kyau.
Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Akushi da Rufi, inda muka yi oats ɗin alkama, muka yi tuwo, muka yi miya, ga kuma tuwo mun yi. Nabila, tun ɗazu kika dame ni dama.
Na'am, mama. Ai ni mama ma na ma rasa da wanne ma ya kamata in fara ne.
A'a, da tuwo za ki fara, ki shashe baki da wancan.
Oh, mama, bari in fara.
Bari in
Dan ni miyan nan ya ɗauke min hankali sosai ba kaɗan ba.
To, gashi nan ai.
To mama.
To masu kallon mu, kun gani dai. Shinkafan mu ta tuwo ta gida ita za ka samu ka wanke ta, ka baza ta ta bushe. In ta bushe ka kai a niƙa maka, idan aka niƙa sai ka zo kai wannan tuwo.
Tom,
A kula gurin tuƙi, lalle za a rage ruɗan saboda kada yi guda. Tuwo ne kamar na fulawa saboda laushinsa. Tuwo ne kamar sakwara saboda laushinsa. Saboda haka in za a yi tuƙi sai a kula. In za a yi ruɗe sai a kula. A yi shi ruwa-ruwa, da huwarsa ya yi kauri shine da huwarsa. Ga kuma ita wannan miya ta agushi wanda aka sa mata karafish da nama. Sannan kuma ga wannan oat, ba lalle sai madara ba. Za a iya sa nono, za a iya kuma sa yogurt ko nonon mu namu na Hausa.
Kai mama.
Na'am.
Riƙe.
Me?
Riƙe mama, riƙe, riƙe.
To, ya aka yi?
To mama.
Ya aka yi?
Mama, ban so ina magana.
Ya aka yi?
A'a, ci.
In ci?
Ci mama.
To.
A'a, ga mama.
Suwa? Ah, tun yaushe uwa ya ga lomaki. Menene kika sa na ci? Me ta nake ma wani abin ne yawa ko yayi kaɗan?
Mama, kin san dalilin da yasa na ce ki riƙe cokalin nan? Ba zan iya gayan yanda na ji ba.
Oke, shi ne kika bani in ji da kaina?
Wato al'amarin ba a cewa komai.
To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Akushi da Rufi.
Kai. Kai, wannan ko ba a faɗa ba ma.
Ko ba a faɗi me ba?
In ana sallah ba a magana.
To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Nabila Abdullahi.
Muke muku ban kwana da fatan za ku tara sati mai zuwa don ganin wata wacce ta manta sunan nata.